Barka mai zuwa Calypso Top TV, a inda muke magana akan duk abin da ya danganci YouTube channel ƙarƙashin kulawar arziki a tafin hannunka. So yau za mu magana ne akan duk abin da ya danganci YouTube, abubuwan da ya zamto ma dole ka sani akan YouTube, abubuwa masu mahimmanci da ya zama ma dole ka sani kafin ka soma YouTube channel. Me wa'in abubuwa masu mahimmanci? Da fara mun yi magana akan YouTube cewa YouTube kamar shago ne ko wani business platform ne da zaka buɗe da ka dinga idan ka dinga samun income. So yau a bidiyon namu za mu yi magana akan abubuwa masu mahimmanci wanda ya zama to dole ka sani a matsayinka na YouTuber. Na farko, kayan aiki. Aka ce kayan aiki kamar shago ne, zaka buɗe shago, dole kana buƙatar location, kana buƙatar irin sanin kayan da zaka sa a shagon, haka zalika kana da buƙatar jari, bugu da ƙari kuma kana da buƙatar ilimi akan wa'innan kayayyakin da zaka sayar a shagonka. So haka ita ma YouTube take. So don haka da farko kana da buƙatar kayan aiki. Me kayan aiki? Aka ce kayan aiki abin da ya danganci camera, laptop, kana buƙatar light, kana buƙatar sound, kana buƙatar duk abubuwan da ka sani cewa masu mahimmanci a gare ka wajen yin bidiyo, kana da buƙatar su. Har idan zaka dinga yin shooting ɗin bidiyo ne a matsayin ka na YouTuber, ko kuma a'a, kana so ka dinga ɗauko wani bidiyo ne kana wani gyararraki ka dinga sawa, duk da haka kana buƙatar kayan aiki. Wasu kayan aiki kake buƙata irin wannan abu? So kana buƙatar iya editing, kana buƙatar iya yin thumbnail, haka zalika kana buƙatar iya designing na hoto, bugu da ƙari kana buƙatar yin bayani. So duk wannan suna ƙarƙashin kayan aiki ne da kake buƙata a YouTube. So wannan shine abu na farko da kake buƙata, kayan aiki. So na biyu da kake buƙata shine sharing a social media platforms. Idan kana share a social media platforms, wannan yana tallafawa sosai wajen mai boosting ɗin channel ɗinka ta kai labari. Wasu za su buɗe YouTube channel su dinga cewa ba na so wani ya sani, ba na so a san ina da YouTube channel. Abu ne wanda bai zama harama a gare ka ba, haka zalika addinin ka. So don haka yana da kyau kai ma ka dinga sharing kamar yadda kaga YouTubers suna sharing duk inda suka. Wasu ma kafin ma su sake bidiyo suna ɗan cire tallan bidiyon dan daidai waje mai mahimmanci da zai jawo hankalin al'umma, suke ɗan cirewa su fara tallata al'umma. So dan su catching eye ɗin mutane, su kawo attention ɗin mutane ga wannan gurin. So mutane dama su realize wannan bidiyon yana hanyar zuwa. Kamar fim ne, kafin a sake fim ana fara yin tallan shi, a yi poster shi, haka zalika a tattallata shi gurare daban-daban, gidan rediyo da sauransu, a yi magana akan wannan fim kafin a zo a sake shi. So haka ita ma YouTube, kana da buƙatar ka dinga sharing har idan kana so ka samu subscribers da wuri. Sharing a social media yana da buƙatar muhimmanci. So wannan shi ma ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci da ya kamata ka sani. So sai abu na gaba, video. Idan ka tashi yin bidiyon ka, wani irin bidiyo kake yi? So kana da buƙatar high quality video wanda bayanin ka na fita da kyau, muryan ka na fita da kyau, bugu da ƙari ana ganin ka da kyau. Haka zalika kowane irin bidiyo za ka yi, ana buƙatar kai high quality. Ya ake video high quality? A lokacin da ka je ka ɗauki video, kowane irin kamera ne da kai, kowane irin light ne da kai, hakan bai wadatar ba har idan baka yi save da bidiyon ka a high quality ba. So kana da buƙatar ka yi save da bidiyon ka a high quality. Duk editor ɗin da kake amfani da shi, akwai inda aka ga full HD, akwai inda aka gani HD, akwai ya danganta daga irin MB da yake nuna. Wani zai nuna ma bidiyon maybe MB 10, MB 30, MB 40, MB 50, MB 60. To a so samu ne ka save din shi a MB 60. Kar ka damu da wannan adadin data da zai sha, saboda wannan MB 60 din shine high quality da za ka yi saving bidiyon ka da shi, kuma shine datan da zai sha ma wajen uploading wannan bidiyon. So da haka saving a high quality video save yana da matuƙar amfani wajen saving. In kai saving din shi a low quality, kowace irin kamera ka yi amfani da ita, in ma Blackmagic ce, in ma Canon ne, in ma Nikon ne, in ma kowace irin kyamara ka yi amfani da ita, idan dai kai saving din bidiyon nan ba high quality ba, so ba wani result da zaka samu mai kyau. Bugu da ƙari, idan al'umma suna kallon bidiyon ka, zai dan dame su saboda bai fita clear ba, magana ma bai fita clear ba. Haka zalika koda da waya za ka yi amfani, ka yi amfani in the way da za a ce, "Eh, wannan bidiyon ya yi kyau." Saboda me? Za ka sa wajen shooting din, za ka sa shi at least 1080, za ka sa shi a MPG in ka tashi sawa bidiyo. Haka zalika in ka zo editing ɗin shi, ka yi editing ɗin shi a full HD, ba ka yi editing ɗin shi a ƙasa irin su MP4 ko 3GP da sauransu ba. So sai abu na gaba, community guidelines. Yana buƙatar ka kana da buƙatar ka karanci community guideline na YouTube. Duk wani abin da ya danganci right and wrong na YouTube, ethics na YouTube, policy na YouTube, da buƙatar ka karance su. In ka iya Turanci, Yana da kyau ka search, ka je ka karanta. In baka iya ba kuma, mu za mu tallafa, mu taimaka, mu fassara muku su da Hausa, amma a bidiyoyin mu masu tahowa nan gaba. So don haka kai yana buƙatar kafin ka yi bidiyo, kafin ka fara YouTube, kafin ka wannan abu mai mahimmanci na gaba shi ne ka san community guideline na YouTube. Wasu kawai suna fara just like that, kawai za su buɗe kawai account su dinga uploading video anyhow. Shi yasa wasu ma ake cire su, wasu ake sa su a strike. Haka zalika kuma wasu kuma in ka sa video ma suke cirewa, saboda baka san policies na YouTube ba. So da haka yana da kyau ka san community guideline ɗinsu, ka san me YPP, ka san me copyright, ka san duk wa'innan guidelines ɗinsu. So yana da buƙatar ka bibiya ka sani. So don haka za mu guiding ɗinku idan kuna bibiyan bidiyoyinmu. So abu na gaba kuma shine editing. Eh, kyamara na da muhimmanci, light na da muhimmanci, voice ma haka, ma'ana mic na da muhimmanci, but amma kuma akwai abin da duk ya fi su wannan muhimmanci, shine editing. Lokacin da ka zo yin editing din bidiyon ka, za mu yi magana akan hanyoyin editing da kuma abubuwan da ya danganci editing, but amma yanzu muna gaya muku abubuwa masu mahimmanci na wanda ya zama dole ka sani a YouTube. So don haka editing na da matuƙar mahimmanci. Duk wata channel da ka gani, babban channel, ka dubi irin editing da yake. Za ka samu cewa bidiyon da ya yi, bayanan da ya yi is the same da na wani da ya yi, but amma shi wancan din maybe baka son kallon bidiyon sa saboda babu kwarewa a harkar editing ɗinsa. So don haka editing na da matuƙar mahimmanci. Don haka dole za ka tsaya ka bibi editing softwares, ka san da wanne ne zai fi maka sauƙi yin editing, wanne ka fi iyawa, ka fara da wanda ka fi iyawa. Mu dai mun ɗauki alƙawarin cewa bidiyoyinmu na gaba za mu gaya muku editing softwares, free ones, na masu watermark da wa'inda ba su da watermark, so da za ku yi amfani da su wajen yin editing. Haka bugu da ƙari za mu magana akan na waya, mu yi magana kuma akan na kwamfuta. Haka zalika kuma za mu ɗauki guda ɗaya musamman na waya mu koyar da shi for free. So don haka idan yau ka fara zuwa, ka like, ka subscribe channel ɗin nan, ko ba don wa'ina bidiyon da muka yi baya ba, ko don koyon editing, domin editing na da matuƙar amfani a wajen bidiyo. Don haka yana da kyau ka sani, ka koyi editing. Don me? Dan zai taimake ka sosai sosai. Abu na gaba kuma shine nutsuwa in za ka yi aiki. Ba just like that ka fara bura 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 ka ta kawai just like that. Kana da buƙatar ka nutsu in ka tashi yin aiki. Wani irin nutsuwa? Ya dangance ka. Wajen editing kana buƙatar nutsuwa, wajen shooting video kana buƙatar nutsuwa, wajen yin video plan ɗinka kana da buƙatar ka nutsu. So don haka nutsuwa na da muhimmanci, saboda wasu suna tafiya ta da channel ɗinsu ba tare da nutsuwa ba, shi yasa suke samun nakasa a wannan channel ɗin. Take example, akwai wasu channel ɗin da kana hawa YouTube zaka ga maganganu ne na banza. So kana shiga ga kuma akasin haka, ko kuma a kan su da sun call attention ɗinka saboda title ɗin da suka saka, so kuma sai ka samu ba haka bane. So don haka akwai wasu channel kuma za ka samu cewa abubuwan da suka saka a channel ɗin bai danganci hankali ba, but amma wajen yin nutsuwa, wajen yin aikin, sai ka kai kana da sha'awar ka kalla. So don haka akwai nutsuwa a harkar, kana da buƙatar ka nutsu. So don haka abu na gaba kuma shine ma'ana concept, shine ƙwarewa a abin da ka iya, sai kuma ka yi shi ta salon da ba kowa ke yin shi ba. Misali, idan ka tashi yin bidiyon ka, idan ƙwallon ya ka samu cewa wancan ya iya, wancan ya iya, but amma ko wanda ya fi ƙwarewa a yin ƙwallonsa. Me yasa? Saboda concept da yake amfani da shi ba kowa ke iya yi irin wannan concept ba. So don haka concept na da matuƙar amfani a YouTube. Da haka irin salonka ya babbanta da na saura, shi ma wani abu ne mai mahimmanci da yana da buƙatar ka sani in za ka fara YouTube. So sai kuma abu na gaba shine juriya. Dole dole, ko ma me za ka fara, ko ma ta ina ka fara, ko ma me za ka yi, kana da buƙatar ka jure wajen yin wannan abin. Ka jure wajen yin bidiyo, ka jure wajen editing, ka jure ko me, ka jure dogon lokacin da ka ɗauka baka samun viewers, baka samun subscribers. In dai kana bi step by step abubuwan da ya kamata a YouTube, wata ran zaka kai labari. Ba dare ɗaya Allah kan yi batu a Bahaushe ya ce dare ɗaya Allah kan yi batu da kan da jin kwamsa. So amma ka sani ba dare ɗaya kan yi arziki ba. Don haka sai ka fita ka nema kafin ka samu. So kafin ka samu kuma sai ka daɗe kana nema, sai ka haƙura, sai ka jure. To shi ma YouTube arziki ne. Don haka sai ka jure kafin ka kai labari, sai ka jure, ka haƙura, ka cije kafin ka kai labari. So don haka juriya na da matuƙar muhimmanci. So sai kuma abu na gaba shi ne, bayan kana buƙatar juriya, kana buƙatar haƙuri. Sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri sosai sosai. Domin me? Domin za ka fuskanci ƙalubale daban-daban da duk abin da za ka yi na rayuwar duniyar nan.
Yana haɗe da ƙalubale. So don haka ita ma YouTube sai ka fuskanci ƙalubale daban-daban iri-iri. So don haka kana da buƙatar ka yi haƙuri, ka yi haƙuri har zuwa lokacin da za ka fara dariya. Na gaba kuma bidiyon namu shine gaskiya. Saboda mafi aksari abubuwan da ke bamu wahala shine gaskiya. So ka dinga kwatantawa duk abin da za ka yi, ka riƙe gaskiya, za ka samu nasara a kansa. So ita ma YouTube haka ne. In za ka koyar da ka koyarwa, ka gaya mutane gaskiya. Wani ko ita yake so ya saurara ko ba ita kai yake so ya saurara, kai dai ka gaya mai gaskiya, wani ita yake buƙata. Yanzu bidiyon da muke da abubuwan da za mu yi nan gaba, ba kowane YouTuber bane za su gaya muku haka. Ba kowanne bane. Muna nan muna ƙara nazari, muna duba abubuwan da ya kamata. Wasu amma su ce a'a, wannan ai shiririta ne, ba su me suke ba, ba san ayyuka kaza kaza, ko irin abin da zai faɗa. But amma mu mun san gaskiyan, za mu fito mu gaya muku, mu kuma ba ku shawara, haka zalika kuma mu nuna muku. So kuma kai ya rage gare ka, ko ka bi ko kar ka bi. A nan muka zo ƙarshen bidiyon namu. Idan ya burge ka, ka like, in ma bai burge ka ba dai ka like, saboda gaba za a yi wanda ya burge ka. Kada ka manta ka subscribe Calypso Top TV domin samun ire-ire wa'innan bidiyon da ma wasu da suka fi su. Mun gode. Ga kuma mu sha dariyar mu na yau.
One, two, three.
Mese na Vancouver. Yo, no! Na Vancouver, Vancouver, Vancouver. Na Vancouver, Vancouver, Vancouver. Na Vancouver.
Action!
Darakta, tsaya tsaya, bugun gaske ne, wallahi bugun gaske ne.
Yawai kai darakta, da duk bugun wasa kake so mata.
To sai ka ta tafi da kaman ka heta.
Wallahi ya shoɗa mata da gaske.
Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.